1441, daidai da 25 ga watan Jun, miladiya 2020. Za mu ci gaba da sauraron fassarar diwanin Maulan Musa Ibn Faidati, Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, a cikin izu na biyu, izin Iksirus Sa'adati fi madihi Sayyidus Sadati sallallahu alaihi wasallam. Muna cikin harful aini, a barkun ba da na hawal marabi'i yalma'u. Shehu ya fassara mana baituka shida, yau za mu tashi baiti na bakwai, diyarun li'alal kalki kulkan kulkan wakil katan. Malam Muhammadu Tuhami zai ja mana karatun diwani, Malam Muhammad Bashir Yusuf zai ja mana bakin diwani, shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna zai mana fassara. Akarmakumullahu, bismillah.
لا إله إلا الله، الله الله، لا إله إلا الله، الله
الله، لا إله إلا الله، الله الله، لا إله إلا الله، الله الله،
لا إله إلا الله، الله الله، لا إله إلا الله، الله
الله، لا إله إلا الله، الله الله، لا إله إلا الله، الله الله،
لا إله إلا الله، الله الله، لا إله إلا الله، الله
الله، لا إله إلا الله، الله الله، لا إله إلا الله، الله الله،
لا إله إلا الله، الله الله، لا إله إلا الله، الله
الله، لا إله إلا الله، الله الله، لا إله إلا الله، الله الله،
لا إله إلا الله، الله
الله الله،
لا إله إلا الله، الله الله، لا إله إلا الله، الله
الله، لا إله إلا الله، الله الله، لا إله إلا الله، الله الله،
ديار لآل الخلق خلقا
وخلقة، ديار لمن في الخلق يعطي ويمنع. لا إله إلا الله، الله الله، لا إله إلا الله، الله الله، الخلق خلقا وخلقة، ديار لمن في الخلق يعطي ويمنع.
ديار لآل
لا إله إلا الله، الله الله، لا إله إلا الله، الله الله، بعيني ما عند الخميلات ترتع. لا إله إلا الله، الله الله، لا إله إلا الله، الله الله، لون أدعاج العين تزدري، بعيني ما عند الخميلات ترتع.
وأزهار
لا إله إلا الله، الله الله، لا إله إلا الله، الله الله،
وأزهار لون
أدعاج العين تزدري، بعيني ما عند الخميلات ترتع، وأنجال عين الآداب الشفر واسع، جبين رسول الله والخلق أوسع. لا إله إلا الله، الله الله، لا إله إلا الله، الله الله،
لا إله إلا الله الله الله
لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله الله الله.
سيدنا محمد رسول الله عليه السلام. الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الفاتح لما خفي من معاني الألفاظ، والشكر له على ما من به علينا من مساهبة الأيقاظ، والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائد إلى داعة مولاه بما وعى من اللين والإجلاز، وعلى آله وأصحابه وأتباعه الذين أتنوا بالعلم تعلما وتعليما حتى كثر فيهم العلماء والحفاظ. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Za mu ci gaba da sana'ar wadda muka fi ƙwarewa cikinta, ita ce mahabbatin rasuli sallallahu alaihi wa alihi sallama. Muna cikin karatun diwan nan mai albarka, wato Nuzhatul Asma'i wal Afkari fi Madihil Amin wa Ma'anil Muhtar sallallahu alaihi wa alihi sallama. Muna cikin wato izu na biyu, shine Iksirus Sa'adat fi Madhi Sayyidus Sadat, wato harful aini shine a barkun ba da na hawal marabi yalma'u. Mun ji Shehu radiyallahu ta'ala anhu arbahu annabi amin, wato walƙiya tana tuna mar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam har sai da ta sa shi kuka. Bayan yayi kuka sai ya roƙi Allah, ya ce to Allah, wannan walƙiya da ta tsokano kuka, to ruwan idan ya zuba kar ya zuba a ko'ina sai a ƙasar Madina. Saƙallahu min tilkal muzuni marabi'an tawaddana hal muhtar lil kufri mahiya. Harshensa domin kuwa ya taka shi da takalminsa. To shine Shehu radiyallahu anhu ya ci gaba da gaya mana ita Madinan nan fa, kar ku ji na ce ruwan nan da za a yi a zuba shi a ƙasar Madina, wato a nan ne ake ɗinke barakata, a nan ne ake yafe kurakuran bayi. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
وصلى الله على النبي الكريم.
Tsiran Allah ya tabbata bisa annabi. Wato halittun Ubangiji baki ɗaya tun daga alƙalami zuwa allo, al'arshi, kursi, mala'ika, ruhani, mutum da aljan, fari da baƙi, namiji da mace, babba da yaro, baki ɗaya annabi shine a alahum hulkan, a alahum hulkan, mafi ɗaukakar su a halitta. Me ake cewa halitta? Wato a ɗabi'a. Ma'anan ɗabi'a as-sajiyatu wa ɗab'u wal muru'atu wa dinu. Hali na ƙwarai, ɗabi'a kyakkyawa, mutunci, riko da addini. Wannan shine ɗabi'a mai kyau. Sabanin mutane, in kana ba su kuɗi to kai ne mai ɗabi'a mai kyau. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine mafi ɗaukakar halittun Allah baki ɗaya, sajiya da ɗabi'a da muru'a da addini. La yudriku sha'ahu ahadun min al-khalqi. Babu wani ɗaya daga cikin halittun Allah ga baki ɗaya da ya isa ya riski fagen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a sajiya ko a ɗabi'a ko a muru'a ko a addini. Babu wannan mutum. Li'annahu jama'a kullu fadilatin jamila wa haza kullu khaslatin hamida. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tattaro dukkan falala kyakkyawa, ya taro dukkan ɗabi'a a bar godiya. Daga ciki manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato ya fi kowa gwabin hankali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mai tarin hankali ne.
Mai yawan ilimi da ma'arifa, sallallahu alaihi wa alihi sallama, mai yawan ibada da ikhlasi, mai yawan kyauta, mai yawan baiwa, mai yawan kunya, mai yawan mutunci, mai sadaukanta da jarumta, sallallahu alaihi wa sallama, mai tausayi, mai sassauci.
Sallallahu alaihi
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mai gaskiya ne, mai haƙuri, mai yawan godiya.
Sallallahu
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai kankan da kai ne, mai taka tsantsan, mai tsantsaini, sallallahu alaihi wa alihi wasallama, mai yafiya, duk girman laifi zai yafe shi yanzu kuma ya ma kyauta ma.
Sallallahu Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam mai juriya, mai adalci, mai baiwa, mai cika alkawari, mai jimke fushi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Laifin da za a yi ma ƙwaya ɗaya kai kisan kai, kaji ko? Laifin da za a yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato guda 100 yayi murmushi, kai in aka yi maka guda ɗaya sai kai kisan kai a kansa, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Mai jinƙe fushi ne, sannan mai ɗaukar cutar halitta, mai sada zumunci, mai kyakkyawar ɗabi'a.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mai sada zumunci kuma mai kyakkyawar ɗabi'a, mai kyakkyawar mu'amala tare da dukkan abin halitta. Ya ishe ka faɗin sai da Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, aka ce mata ma khuluqu rasulillah?
Sallallahu alaihi wasallam.
Wai uwar muminai, gaya mana menene ɗabi'un ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama. Buɗar bakinta sai ta ce kana khuluquhul qur'anu. Ɗabi'un ma'aiki kuke tambaya? Ai ɗabi'unsa shine alqur'ani.
Sallallahu
Wannan ladabi ne sai da Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta yi, amma ba da haka sai ta ce kana khuluquhu khuluqur Rahman.
Na'am. Sallallahu alaihi
Ɗabi'unsa sun kasance ɗabi'un Ubangiji. Ko ta ce kana sallallahu alaihi wasallama huwa alqur'anu yamshi ala wajhil ardi.
Sallallahu alaihi
Amma saboda ladabi sai ta ce kana khuluquhul qur'anu. Allah tabaraka wa ta'ala ya yabe shi, bai yabi komai nashi ba sai yabi ɗabi'unsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya yabi abubuwa da yawa na kyawun halittarsa, amma da cewa kai wallahi kana bisa ɗabi'a wadda take mai girma. Imamul Junaidu Sayyidu Da'ifa ya ce summiya khulquhu aziman li'annahu lam takul lahu himmatun siwa Allah.
Na'am.
An ambaci ɗabi'un ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da cewa ɗabi'a ce mai girma domin annabi bai da himmar da ta wuce Allah. Ba kamar yanzu ba, za ka ga himmar malamai, himmar muƙaddamai, himmar shehunnai, himmar duk ta zama irin himmar 'yan kasuwa da kuma irin himmar sauran masu fatauci. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam himmar sa ba ya wuce Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ɗabi'arsa girma. Ya zo a hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa bu'istu li utammima makarimal akhlaqi, an aiko ni ne domin in cika manya-manyan ɗabi'u na ƙwarai. Sannan ya faɗa ya ce abdalu ma'udiyal mar'u al-khuluqul hasani, mafificin abin da Allah zai bawa baiwa da shi, mafificinsa shine ɗabi'a mai kyau.
Na'am.
Amma ga yanzu mun kuɗi muke so, kaji ko ilimi ko matsayi ko makami, kuma da wannan kuɗin da wannan ilimin da wannan matsayin da wannan almajiran da wannan jama'ar da shi za ka riƙa cutar halittar Allah.
Na'am.
To shine manzo Allah ce a'a, babu abin da za a baka falala da ya kai ɗabi'a mai kyau, ka kwana lafiya ba kowa a zuciya, ka tashi lafiya babu kowa a zuciyarka sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan wato idan ka ji an ce khalqu, al-khalqu ana nufi halitta. Idan ka ji an ce al-khulqu ana nufi ɗabi'a. Za ka yi ce al-khulqu, za ka yi ce al-khuluqu, duka ɗabi'a ne. In ka ji an ce al-khaliqu ana nufi mahalicci. In ka ji an ce al-khalaqu, al-khalaqu wato rabo ko hazzi na lahira. Al-khalaqu rabo na lahira, samun rabo na lahira. Alqur'ani ya faɗi wa laqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq, min khalaq, bai da rabo na lahira. Al-khalaqu rabo ko nasibi ko hazzi wanda ke na alkhairi wanda ake samu a lahira. A alkhalaqu kuma in ka ce alkhalaqu to tsohuwar riga ko fata.
Alkhalaqu tsohuwar riga ko fata wadda ta rididdige ta yayyage, shine zaka ji su ba suna cewa laisa tasawufu lubsu sufi wal khalaqi bal tasawufu husnul samti wal khuluqi. Laisa tasawufu ba sufanci ba ne.
Na'am.
Lubsu sufi sa rigar fatar dabba,
Na'am.
wal khalaqi ko kuma yagaggiya da diddigaggiya wadda wuyanta ya mutu ta kekkece, saboda a ce masu bi kar ka sa riga yagaggiya, suka ce ba sufanci ba ne. Bali tasawufu, bari dai sufanci, husnul samti kyakkyawan kawaici, wal khuluqi da kuma kyakkyawan ɗabi'a.
Na'am.
To in ka ji an ce khalaqun, ma'anan shi balin rididdigagge, shine khalaqu rididdigagge. Suna cewa wa qad khaluqa sawbu khaluqatan ay baliya, haƙiƙa tufar ta yage, ta rididdige, ta kekkece. Khalaqal ifka kuma in ka ji an ce khalaqal ifka, ya ƙagi ƙarya. Annamimatu gulma, al-ifku ƙage, al-buhtani ƙarya. Namimatu mutum yi abu na aibi amma bai so a ji, kai kuma ka sani ka faɗa, shi ake kira gulma. Gulma a abin da ka faɗa gaskiya ne, amma wanda kake faɗin magana a kansa bai so ya ji wannan magana, bai so mutane su ji wannan magana, to kai kuma ka faɗa, to ka yi gulma. Ifku kuma shine ƙage, wato abin ya faru amma sai ka faɗe shi ba yadda ya faru ba, sai ka ƙara gishiri saboda masu sauraro su yadda, shi ake kira ifku. Butani kuma abin da kwata-kwata Allah bai halicce shi ba ka yi shi ka ci ƙarya kenan, shine butani. Shine zaka ji a Atiku yana faɗi in bar kaza, in bar daina ya'u har kaziu, in daina menene har shagau, in bar kuma aika butani. To butani kenan. Saboda haka Allah ya raba mu da butani, ya raba mu da ifku, ya raba mu da namima.
Amin.
To zaka ji ana cewa waqtalaqahu, waqtalaqahu, ya ƙirƙiri ƙarya, ya ƙirƙiri ƙarya, ai iftarahu. Ubangiji yana faɗi wa takhluquna ifka, kuna ƙirƙirar ƙarya.
Na'am.
Alkhaliqatu ɗabi'a, alkhala'iqu ɗabi'u, ko kuma ka ce alkhaliqatu halitta, alkhala'iqu halittu, ma'anan zai zama ɗaya ne. Alkhaliqatu ɗabi'a, alkhaliqatu ɗabi'u, alkhaliqatu halitta, alkhala'iqu halittu. Suna cewa rajulun khaliqun, rajulun khaliqun ai tammul khalqi, mutumin mai cikar halitta ne, mutumin mai cikar halitta ne. Mukhtalaqun mu'tadilun, mai madaidaiciyar halitta, mai matsakaiciyar halitta.
Na'am.
To wal kilqatu kuma da kisra, haji ko li'a'alal khalqi khulqan wa khilqatan. Al kilqatu ma'anan shi al fitratu, asali, asali. Diyarun li'a'alal khalqi khulqan wa khilqatan, Madina gidaddaji ne ga mafi ɗaukakar halittun Allah baki ɗaya a wurin kyan ɗabi'a da kuma kyawun halitta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa kyawun ɗabi'a, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa kyawun halitta. Ɗabi'unsa sun fi ɗabi'un kowa kyawu, halittarsa kuma ta fi halittar.
Yu'ti.
Shine mai bayarwa.
Wa yamna'u.
Yudi shine mai bayarwa a cikin halitta da izinin Allah.
Na'am.
A wayam na Shine mai hanawa da izinin Allah.
Wa yamna'u. Na'am. Fil khalqi.
A cikin halitta baki ɗaya.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallama shine mai bayarwa da izinin Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuma shine mai hanawa da izinin Allah tabaraka wa ta'ala, tun daga malakutu zuwa bahamutu.
Na'am.
Annabi dai mai rabawa.
Na'am.
Sallallahu Duniyar mala'iku da duniyar mutane, duk wanda kaga ya samu, annabi ne bashi da izinin Allah sallallahu alaihi wa sallama.
alaihi wasallam.
Domin ko annabi yana faɗi, inna ma ana qasimun wallahu mudin. Kadai dai Allah ne mai bayarwa, amma ni ne mai rabawa. Dan me?
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda annabi shine khalifan Allah tabaraka wa ta'ala a cikin bayarwa din da hanawa.
Na'am.
Ya zo a Qur'ani, wala wannahum radu ma atahumullahu min fadlihi wa rasuluhu.
Na'am.
Wala wannahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu min fadlihi. Ko kuma wala wannahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu. Da dai cewa su sun yarda da abin da Allah da manzansa suka ba su. Da dai cewa su sun yarda da abin da Allah da manzansa suka ba su. Kaga ashe Allah ne mai bayarwa, annabi shine mai rabawa. Ka gani ko? Sannan Allah yana faɗi, wa qalu hasbunallahu sayutina Allahu min fadlihi wa rasuluhu. Daga falalarsa da shi da manzansa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga yudi wayan na uke ne. Na'am.
Wa akramihim.
Sannan wato Madinatul Munawwara ala sakiniha afdalus salatu askar taslimi diyarun gidaddaji ne li'a'lal khalqi li'akramil khalqi nafsan.
Nafsan.
Ga wanda shine mafi girman rayukan halitta. Ga wanda shine mafi girman rayukan halitta. Dan me?
Na'am.
Saboda manzo Allah shine abul khalaiq.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Shine baban halittu baki ɗaya. Ran uba ya fi ran yaya. Inda za ka gane ran uba ya fi ran yaya, ransa ne ya haifi rayukansu.
Na'am.
To annabi sallallahu alaihi wasallama shine uban dukkan rayuka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Adamu uban jukkuna, annabi uban rayuka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Shi yasa zaka ji sahabbansa idan suka zo yin magana da shi sai su ce masa fidaka abi wa ummi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ubana da uwata fansa gare ka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda kai ne uba na gaske, uba na hakika. Manzo Allah ya fi uban kowa kuma ya fi uwar kowa.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Idan ka samu annabi ka samu uwa da uba. In ka rasa annabi ka rasa uwa da uba.
Sallallahu Sallallahu alaihi
Shi yasa idan annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira ka ya zuwa aikata wani abu, sai zuciyarka ko ranka, dan ana kiran nafsu zati, ana kiran nafsu zuciya, ana kiran nafsu rai.
Na'am. Na'am.
Ka wani aiki, zuciyarka ko ranka ya baka umarni akan wani abu, to ka bar nata. Ya zo cikin Sahihul Bukhari daga Abi Hurairah, Allah ya kara mar yadda, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min mu'minin illa wa ana aulan nasa bihi fid dunya wal akhirah. Babu wani mumini sai na kasance mafi cancantan mutane da shi duniya da lahira. Duk mumini sai ya zaɓe ni akan ubansa, duk mumini sai ya zaɓe ni akan uwarsa, duk mumini sai ya zaɓe ni akan matarsa, duk mumini sai ya zaɓe ni akan 'ya'yansa, duk mumini sai ya zaɓe ni akan dukiyarsa, duk mumini sai ya zaɓe ni akan ransa. Ka gani ko? Saboda me? Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam da ya faɗi wannan sai ya ce ikra'u in shi'tum, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Da ya ce babu wani mumini sai ya zaɓe ni akan uwarsa da ubansa da matarsa da yayansa da dukiyarsa da ransa.
Na'am.
Sai ya ce idan kun ga dama ku karanta ayar da Allah yake cewa annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim.
Na'am.
Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine mafi cancantan muminai daga rayukansu.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Da za ka kashe ranka dan ran annabi ya rayu baka yi asara ba.
Na'am.
Amma idan ka bari ran annabi ya tafi naka yana nan, to ka yi asara.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah ya ce fa ayyuma mu'minin, babu wani mumini ya halaka da zai mutu, wata raka malan ya bar dukiya, fali warasatihi ma kanu, to za a barwa magadansa ne. Wa man taraka dainan, wanda kuma ya mutu ya bar bashi, to faliyatini ya zo a zo min magadansa su zo min, fa inni ana maulahu, ni ne mai gidansa, ni ne zan biya masa. Kaga ka bar dukiya ƴaƴanka sun gada, amma ka bar bashi annabi ya biya. Kaga shine ubanka kenan sallallahu alaihi wa sallama.
A kira'ar Abdullahi dan Mas'ud, annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim wa huwa Abul lahum.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mujahidu ya ce kullu nabiyyin abu ummatihi.
Na'am.
Kullu nabiyyin abu ummatihi.
Na'am.
Kowane annabi uban al'ummansa ne.
Na'am.
Shi ya sa mu muminai, alhamdulillahi, muka zama yan uwan juna.
Na'am.
Duk mumini dan uwan mumini ne. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum.
Na'am.
Muminai suka zama yan uwan juna a cikin wannan addini domin annabi shine ubansu. Matan annabi kuma sallallahu alaihi wa sallama su ne ummahatul mu'minina, wato su ne iyayen muminai. To su kuma wato ba dama a aure su, ba dama a aure su, dan ba za ka auri babarka ba, ɗa ba zai auri uwarsa ba. To matan annabi sallallahu alaihi wasallama iyayen muminai ne, ba dama wani mumini ya karambani ya ce zai je ya aure su. Kuma aka wajabta mana girmama su, saboda wajibi ne mutum ya girmama uwarsa.
Na'am.
Aljannatu tahta aqdamil ummahati.
Na'am.
To matan annabi sallallahu alaihi wasallama iyayenmu ne, to girmama su wajibi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine akramul khalqi nafsan, mafi girman rayukan halitta, domin shine annafsul kulli.
Sallallahu alaihi
Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, Allah tabaraka wa ta'ala yana gaya masa, yana gaya mana, laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Hakika wani babban manzo ya zo muku daga irin jinsin ku Laraba, kuma daga irin kabilar ku. Inda Allah ya ga dama sai turo mala'ika, shine annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Inda ya ga dama sai turo wani aljani, shine annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
To amma a cikin ganin damansa sai ya turo shi a matsayin mutum. Inna ma ana basharun mislukum amma yuha ilayya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga akwai bambanci. Saboda haka Ibnu Nashidin ya karanta wannan aya laqad ja'akum rasulun min anfusikum, shi sai karanta ta da fataha, laqad ja'akum rasulun min anfasikum. Hakika babban manzo ya zo daga mafi tsadar rayukanku, daga mafi tsadarku, ai min asharafikum, daga mafi darajarku.
Na'am.
Mala'ika Jibrilu yana faɗi, Jibrilu mala'ika fa, ya ce qallabtu masharikal ardi wa magaribaha falam ajid rajulan abdal min Muhammadin.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Walam ara bani abin abdal min bani Hashim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wai qallabtu masharikal ardi, na karaɗe gabashin duniya, wa magaribaha da kuma yammacinta, amma falam ajid rajulan, ban samu wani mutum ba gabashin duniya da yammacinta, na karaɗe ta kaf, na ga annabawa da manzanni da manya-manyan bayin Allah, amma falam ajid rajulan abdal min Muhammadin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ban taba ganin wani mutum mafi falala da ya kai annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan falam ara bani abin, ban ga 'ya'yan wani uba ba, abdal min bani Hashim, waɗanda suka kai 'ya'yan Hashimu, su ne dangin manza Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam shine khairul khalqi, shine fiyayyen halitta alal itlaqi. Dan me? Manzo Allah shine shugaban mutane.
Sallallahu alaihi
Mutane kuma su ne shugabannin halitta.
Na'am.
Mutane su ne shugabannin halitta. Larabawa su ne shugabannin mutane. Ƙuraishawa su ne shugabannin Larabawa. Banu Hashim su ne shugabannin Ƙuraishawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine shugaban Banu Hashim.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Bai haƙi ya rawaito a cikin Dala'ilun Nubuwa da Tirmizi daga Sayyidina Abbas dan Abdul Muttalib, Allah ya ƙara mar yadda, baffan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah khalaqal khalqa faj'alani min khairihim, summa takhayyara al-qaba'il faj'alani min khairi qabilati, summa takhayyara al-buyut faj'alani min khairi buyutihim, fa ana khairuhum nafsan wa khairuhum baita.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Ku sani Allah ta'ala ya halicci halitta, mala'iku da rauhanai da mutane da aljanu, sai isan ya ni ne mafi alkhairin su baki ɗaya. Daga nan sai ya zaɓi ƙabilu, sai ya sanya Laraba su ne mafifitan ƙabilu, sai ya zaɓi gidaje, sai ya sanya gidajen Ƙuraishawa shine mafi alkhairin gidaje, sai ya zaɓi ɗakuna, sai ya sanya ɗakunan Banu Hashim su ne mafi alkhairin ɗakuna, sai ya zaɓi rayuka a cikin ɗakunan, sai ya zaɓi raina.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fa ana khairuhum nafsan wa khairuhum baita.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda haka na fi dukkan halitta Allah baki ɗaya wato alkhairin rai, na fi dukkan halittar Allah alkhairin gida. Wa akramihim nafsan shine mafi girman rayukan halitta. A wata riwaya daga Anas ibn Malik, Allah ya kara mar yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce maftaraqan nas firqatayn illa ja'alani Allah min khairihima fa ukhrijtu min bayni abawayya fa lam yusibni shay'un min ahli al-jahiliyya.
Na'am.
Wa kharajtu min nikahin wa lam akhruj min sifa min ladun adama hatta intahaytu ila abi wa ummi fa ana khairukum nafsan wa khairukum aba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mutane ba su taɓa rabuwa gida biyu ba sai na zama ni ne mafi alkhairinsu. Na fito tsakanin uwa da uba, tsakanin iyayena Abdullahi da Aminatu. Ƙazantar jahiliya ko ɗan kaɗan bai taɓa ni ba. Na fito ta hanyar aure, ban fito ta hanyar zina ba. Tun daga Adamu alaihi salatu wassalam har na kawo zuwa ga babata Aminatu, har na kawo zuwa ga ubana Abdullahi alaihi salam da uwata Aminatu alaihi salam. Fa ana khairukum nafsan, ni ne mafi alkhairin rayukanku, wa khairukum aban, ni ne mafi alkhairin iyayenku.
Sallallahu ta'ala.
anhu Ya ciro wannan kalma wa akramihim nafsan daga faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama fa ana khairuhum nafsan, ni ne mafi alkhairin halitta, wato mafi alkhairin rayukansu. Da ya ce gaba me ya ce?
Wasihiran.
Bayan na fi su girman rai da tsadar rai da alkhairin rai da darajar rai, na fi su darajar surkunta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Babu mutumin da za ka haɗa surkuntaka da shi ka san ka haɗa surkunta da babba kamar ka auri sharifiya ko kuma ka aura min ɗiyarka.
Na'am.
Idan na shiga gidanka ka yi daraja, in ka shigo gidana ma ka yi daraja.
Na'am.
To wannan wasiran ɗin Shehu ya ciro shi daga faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa khairuhum baita. Fa ana khairuhum nafsan wa khairuhum baita. Na fi dukkan halittar Allah darajar rai, na fi su darajar gida. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama gidansa shine mafificin gidaje baki da. Idan ka auri diyarsa to ka zama mafifici, idan ka aura masa diyarka ka zama mafifici. Ka kalli sahabbai guda huɗu. Sayyidina Abubakar Siddiq, Allah ya kara mar yadda, ya aura manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da Aisha, sai ya zama Siddiqu. Sayyidina Umaru, Allah ya kara mar yadda, ya aura masa sai da Hafsa, sai ya zama Faruku. Kaga su sun aura manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai suka yi daraja. Sauran biyun kuma Annabi ne ya aura musu. Sayyidina Usmanu ya ɗauki sai da Ummu Kulsum Ruqayya ya bashi, ta rasu ya bashi Ummu Kulsum, sai aka sa masa Zunnurai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya zama Zunnurai. Sayyidina Ali karramallahu wajahu wa radiyallahu ta'ala anhu aka aura masa sayyidatu nisa'il alamin, sai da Fatimatu Zahra alaiha salam, sai ya zama Asadullahi Galib, ya zama babu madinatu ilmin rasul.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma da ta haihu sai ya zama Abu Sibdain, baban yan biyu.
Na'am.
Yan biyun nan su ne sayyida shababi ahlul janna, shugabannin samarin yan aljanna. To kaga wannan ya gwada maka wa akramihim nafsan wa sihiran. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafificin halitta a wurin surkunta. Babu wanda zaka hada surkunta da shi ka san ka hada surkunta da babba kamar ka auri wato jinin Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa sallam. Shine zaka shi yana cewa wai fa maliya illa Ahmadun wa sihabu wa zalika kanzun la yazalu wa yanqari Abubakar al-alil Imam wa sayyidi Abu Hafsin al-Faruq lid-din kannahab wa Usman zunnurain wal laysu sayyidi Abu Hasan man hubbuhu ad-dahr yuktarab.
فما لي إلا أحمد وصحابه وذلك كنز لا يزال وينقرض.
أبو بكر العالي الإمام وسيدي، أبو حفص الفاروق للدين قد نهض، وعثمان ذو النورين والليث سيدي، أبو حسن من حبه الدهر يفترض.
Na'am.
ونسبة.
To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine wato akramul khalqi nafsan, akramul khalqi sihran, akramul khalqi nisbatan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi dukkan halittar Allah tsadar rai, ya fi dukkan halittar Allah tsadar surkunta, ya fi dukkan halittar Allah tsadar dangane. Yana cewa fa ana khairukum nafsan wa khairukum aba. Ni ne mafi alkhairin rayukanku, mafi alkhairin iyayenku. Wato shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine mafi alkhairin rayuka, shine mafi alkhairin rayuwa ga baki ɗaya. Kuma manzo Allah shine mafi wato darajar iyaye. Rayuwar manzo Allah ta fi rayuwar kowa. Iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun fi iyayen kowa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana cewa laysa fi aba'i milladun adama sifahun bal kulluha nikah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Laysa fi aba'i sifahun, babu zina a cikin iyayena. Milladun Adamu, tun daga Adamu alaihi salatu wassalam, bal kulluha nikahun, baki ɗaya aure suka yi aka haife ni. A wata riwaya yana cewa lam azal unqalu min aslabi tahirina ila arhami tahirati, ban gushe ba ana cirata daga tsatsan mazaje tsarkaka ana saka ni a cikin mahaifar mata tsarkaka. Wannan kuwa wato akwai ayar da take ƙarfafa wannan zance, shine faɗin Allah tabaraka ta'ala, innamal mushrikuna najasun.
Na'am.
Kadai dai ku sani cewa maguzawa ƙazanta ne, mushrikai ƙazanta ne. To annabi kuma tsarki ne. Ya Allah tabaraka ta'ala da ya fi kowa sanin annabi zai ɗauki tsarki ya saka a cikin ƙazanta? Hankali zai kama? Hankali ba zai kama wannan ba. Annabi littafin Allah ne mai magana. Mu mutane aka ce mana littafin Allah kurma kar mu ɗauke shi muna da ƙazanta, balle mu saka a cikin ƙazanta. La yamassuhu illa al-mutahharun. Ba a ɗaukan alkur'ani da ƙazanta. To ya Allah tabaraka ta'ala zai ɗauki kitabuhun nadiq ya saka a cikin ƙazanta? Littafinsa mai magana ya saka a cikin ƙazanta. Innamal mushrikuna najasun. Kadai dai ku sani cewa maguzawa ƙazanta ne. So in mutum ya lura da wannan zai gane cewa wajibi ya zama iyayen annabi da kakanninsa baki ɗaya su zama tsarkaka, babu ƙazami, tunda annabi zai biyo ta cikin shi. Duk inda annabi zai biyo sai Allah ya wanke wurin tsaf sannan annabi ya biyo. Allah ba zai bari annabi ya taho ta hanyar da zai iske ƙazanta ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Na'am. Sallallahu alaihi
Na rubuta iyayen annabi mata ɗaiɗai har 500, amma ban ci karo da bamagujiya ba, ban ci karo da mazinaciya ba, ban ci karo da barauniya ba, ban ci karo da mutuniyar banza ba. Dukkan iyayen annabi da na rubuta 500, dukkansu bayan Allah ne tsarkaka masu sujada ga Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tanaqqala Ahmadu nuran aziman tala ala abi jibahi sajidina taqallaba fihim qarnan faqarnan ila an jaa khairul mursalin.
تنقل أحمد نورا عظيما تلألأ في ساجدين تقلب فيهم قرنا فقرنا إلى أن جاء خير المرسلين. لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله. إلا الله، لا إله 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 إلا الله، إله إلا الله، لا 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 إله إلا الله.
Sayyidina Muhammad Rasulullah. Sayyidina Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara mar yadda, lokacin da ya zo tawilin ayar da Allah yake faɗi wa taqallubaka bis sajidina, duk jujjuyawar da kake a cikin masu sujada kake juyawa. Sai Sayyidina Abdullahi ya ce ai taqallubaka min aslabin dahiratin min abin ba'ada abin hatta akhrajaka nabiyya ko hatta ja'alaka nabiyya. Wato Allah tabaraka wa ta'ala yana jujjuya ka daga tsatsan mazaje tsarkaka, uba bayan uba, har sai da ya sanya ka ka zama annabin Allah. Kuma mahaifin Sayyidina Abdullahi shine Sayyidina Abbas, ya yi wata waƙa. Wannan waƙa tana ƙarfafar maganar Sayyidina Abdullahi dan Abbas da yake cewa tunqalu min salibin ila rahimin iza ma ba alamun ba da ɗabaku hatta tawa baitukal muhaiminu min kindifa aliya'a ta ta hannu ɗaku. Tunqalu min salibin ila rahimin, ana cirarka min salibin daga tsatsan mazaje tsarkaka, ila rahimin ana saka ka cikin mahaifar mata tsarkaka, iza ma ba alamun, idan wannan alam din ya wuce, ba da ɗabaku, sai wani alam din sai ya zo. Hatta tawa baitukal muhaiminu, har sai da ubangijin bayi mai shaida aikin su ya taro ka, har ya taro ɗakin da za a haife ka. Hatta tawa baitukal muhaiminu, har Ubangiji mai shaida aikin bayi taro ɗakin da za a haife ka, min Kindifa, daga matar Iliyasu kakanka mai suna Kindifa, aliya a maɗaukakiya ta hata hannu ɗagu, wadda wato duk wani faɗa a yana ƙarƙashinta.
لا إله إلا الله، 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 لا إله إلا الله. تنقل من صالب إلى رحم إذا مضى علم بدا طبقوا حتى أتى بيتك المهيمن من خندفاء الياء تهتاح النطق. تنقل من صالب إلى رحم إذا مضى علم بدا طبقوا حتى احتوى بيتك المهيمن من خندفاء الياء تهتاح النطق. لا إله إلا الله، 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 لا.
Muhammad Rasulullah. Wani bawan Allah daga cikin malamai shi kuma da ya zo tawilin wannan aya wa taqallubaka fis sajidina, sai ya ce min nabiyyin ila nabiyyin wa min waliyin ila waliyin hatta akhrajaka mutahharan munazzafan musaffan muhazzaban falam yakun fi abaihi wa ummahatihi wala ajdadihi wala jaddatihi shirkun qat. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bal hum kiramun muwahhidun.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk jujjuyawa da kake ya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko da waɗansu sun faɗi wasu maganganu ba mu san su ba, mu mun san ka kai ta jujjuyawa a cikin masu sujada, cikin tsarki, cikin tsarki, cikin tsarki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Qad istafa al-mustafa min Mustafa wasafa zal Mustafa wasufu min ajli qurba. Sallallahu alaihi wa Duk jujjuya da kake yi kana yi ne a cikin tsatsan annabi zuwa annabi, daga wali zuwa wali, har Allah ya fidda kai abin wankewa, abin tsaftacewa, abin tsarkakewa, abin gyarawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
A cikin iyayen annabi maza da iyayensa mata da kakanninsa maza da kakanninsa mata, babu wanda ƙazantar maguzanci ta shafe shi, ko rigarsa bata shafa ba balle jikinsa. Iyayen annabi sallallahu alaihi wasallam baki ɗayansu balhum kiramun muwahhidun, dukkan su manyan bayin Allah ne masu kadaita Allah. Mawaki yana faɗi ai wai lam tazal fi dama'iril kaunu tuktaru lakal ummahatu wal aba'u, lam tazal fi dama'iril kaunu tuktaru lakal ummahatu wal aba'u wa lastu ka hay'atikum inni lastu ka mislikum. Ni ba kamar ku nake ba, yanayin halitta ta ma ba irin halitta
Sallallahu alaihi wasallam.
Ku da kuke da wasu wurare masu wari, ni daban da ko ɗaya. A jikina babu wani wuri wani ma'ajiyar wari babu. Ni dukkan jikina ma'ajiyar kamshi ne, ma'ajiyar tsafta ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda ni ne mahallu nazarullahi min khalqi. Allah ba zai kalli kazanta a jikina ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama baki ɗayansa tsarki ne, saboda haka shi ba mutum ba ne kamar mu. Sannan iyayen annabi ba irin iyayenmu ba ne, iyayen annabi sallallahu alaihi sallama ba irin iyayenmu ba ne. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama matansa ma ba irin matanmu ba ne. Allah yana faɗi ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytunna. Sannan ƴaƴan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba irin ƴaƴanmu ba ne. Inna ma yuridu yutahhirakum tadhira. Kaga ƴaƴansa ba irin ƴaƴanmu ba ne. Kai ba ma wannan ba, zamanin annabi ma ba irin zamanin mu ba. Ba ya faɗa ba, zamanu rasulillahi khairu zamani wa ɗaibatu khairul khalqi khairu makani. Zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine mafificin kowane zamani. Sannan madinar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce mafificiyar kowane wuri. Zaka ji annabi yana faɗi khairul, yana cewa khairul quruni qarni, khairul quruni qarni. Shine shi ya ce to zamanu rasulillahi khairu zamani. Na'am.
زمان رسول الله خير زماني وطيبة خير الخلق خير مكاني. زمان رسول الله خير زماني وطيبة خير الخلق خير مكاني. فمن لي بكأس من عريس ورومة، فشوقي إلى تلك البقاء دهاني. فشوقي إلى وادي العقيق وسلعه حماني منامي فالمنام جفاني. فشوقي إلى واد نقى وبقيه وللصخرة الملسى إليه دعاني. فهل تسمه الأيام يوما بعودة إليها فهاتي بغيتي وأماني. لا إله إلا الله، الله الله، لا إله إلا الله، الله الله،
لا إله إلا الله، الله الله، لا إله إلا الله، الله
الله، لا إله إلا الله، الله الله، لا إله إلا الله، الله الله، الله الله، لا إله إلا الله، الله الله، لا إله إلا الله، الله الله، لا إله إلا الله، الله الله، الله الله، لا إله إلا الله، الله الله، لا إله إلا الله، الله الله، لا إله إلا الله،
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، الله، لا إله إلا الله، الله الله، لا إله إلا الله، الله الله.
Maulan Shi Ibrahim Kaula radiyallahu anhu yana ƙara gaya mana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shine wa akramihim nafsan, mafi girman rayukan halitta, wasiran mafi girman surkuntansu, wa nisbatan mafi girman danganansu. Na'am.
وعلما.
Sannan manzo Allah shine mafi girman ilimin halitta duka. Shehu ya ciro wannan wa akramihim nafsan wa sihran wa nisbatan wa ilman a inda Annabi ke cewa wa a'lamukum billahi ana.
Na'am.
Wa a'lamukum billahi ana.
Na'am.
Sallallahu alaihi.
Mafi sanin Allahn ku ni ne.
Na'am.
Wanda ya fi ku sanin Allah ni ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ce ƙwarai, Ar-Rahman fas'al bihi khabira. Manzo Allah shine mafi sanin halittar Allah baki ɗaya, zatin Allah, kuma ya fi kowa sanin hukuncin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya zo a hadisi Annabi ya ce wa a'lamukum billahi ana.
Na'am.
Wanda ya fi ku sanin Allah ni kenan. Na'am.
وآدابا.
Sannan manzo Allah ya fi dukkan halittar Allah ladabi. Wato ladabi, ma'anar ladabi al-i'tidalu bainal qabdi wal basti. Bawa ya iya daidaita tsakanin kunci da yalwa. Yadda kake da Allah in kana cikin kunci, to in yalwa ta zo kar ka canza. Idan kana tare da Allah cikin yalwa, in kunci ya zo kar ka canza. Wannan shi ake kira ladabi. Sabanin yadda ammawan mutane suke yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai da babu, shi da Allah daidai ne.
Sallallahu alaihi.
Bai taba canzawa Allah ba. Kamar yadda muke ɗin nan, in an samu a kwana 3, 5, 7 ba a je masallaci ba. In kuma an shiga talauci a riga ladan zuwa. A malam sam manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi dukkan halittar Allah ladabi, domin ya samu al-i'tidalu bainal qabdi wal basti wa bainal gina wal faqri wa bainas sihhati wal maradi wa bainaz zulli wal izzi wa bainal khawfi war raja'i hatta la yata'adda al-awwal ila al-yas.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ake kira al-i'tidalu, da wada da akwai da babu su zama daidai, da kaskanci da buwaya daidai, da khaufi da raja'i daidai, saboda kada ɗaya ya ƙetare ya zuwa na farko, kada ya ƙetare ya zuwa yanke ƙaunar Ubangiji. In tsoron Allah ya yawa, sai mutum ya yanke ƙaunar daga rahama.
Na'am.
In tsoro ya yawa, sai bawa ya yanke ƙauna daga rahama. Idan kuma kwaɗayin rahama ya yawa, sai bawa ya tafi ya zuwa amincewa makarin Allah.
Na'am.
To Annabi ya daidaita su, shine ladabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
In ka daidaita tsakanin khaufi da raja'i, da tsoron Allahnka da kwaɗayin rahamarsa su zama daidai, kar ɗaya ya fi ɗaya, to kaga ka zama mustaƙimi kenan. Ya Annabi ba zai zama haka ba sallallahu alaihi wasallam bayan Allah ne ya ladabtar da shi, ya koya mai karatu?
Sallallahu alaihi.
Allah shine ya ladabtar da shi, har yana faɗi ma addabani rabbi fa ahsana ta'dibi summa amarani bi makarimil akhlaqi khuzul afwa wa amur bil urfi wa arid anil jahilina. Ya rabbi, ya rabbu, ya rabbahu, ya samadu.
Amin.
Fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu.
Amin.
Ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal.
Amin.
Ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu.
Amin.
Agis ubaidan wa farrish karbahu abadan.
Amin.
Ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu.
Amin.
Anta al-giyasu li kulli khaifin wajal.
Amin.
Ya rabbu, ya haqqu.
Amin.
Ya man la lahu diddu.
Amin.
Farrij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد. بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنساب أحمد. صل وسلم على خير الورى جددا محمد آله أصحابه سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.